بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Malamina Dr. Abdulkadir Ismail da kuma 'yan uwana waɗanda suka shirya wannan taro mai albarka da jama'ar musulmi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na samu kaina a cikin wani yanayi mai wuya. An zaunar da ni a mazauni guda da malamina Dr. Abdulkadir Ismail. Ya ce in ji tsoron Allah, bari in ji tsoron Allah in faɗa in tabbatar cewa shi malamina ne. Shekarar 1994, shekarar Dr. Abdulkadir Ismail ya dawo daga Jami'atul Islamiyya ta Madina fresh da digiri ɗinsa na hadisi. Lokacin muna karatu da Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, a masallacin Gadon Ƙaya. An buɗe masallacin ba da jimawa ba. Cikin darussan da Malam Jafar yake koya mana akwai hadisi. Da Dr. Abdulkadir ya dawo, sai Malam Jafar, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa, kaga ikhlasi na waɗannan malaman, sai ya ce, to ni takhassusi na ƙur'ani ne, ban cancanci dama na karantar da hadisi ba, ga wanda yake takhassusinsa shine hadisi, don haka ni yanzu zan bar karantar da ku hadisi, shi zai zo ya ci gaba da karantar da ku hadisi. Malamina ne ko ba malamina ba ne? Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ni zan yi magana ne akan muhimmancin abokantaka ta gari, kuma wannan maudu'i ne mai muhimmanci, amma yana ɗamfare da maudu'in da malam ya gabatar, tunda magana ya yi bayani akan Ashabul Kahfi. To kaga wato akwai alaƙa ƙwarai da gaske akan wannan maudu'i. Kuma kafin na ci gaba, har wa yau ina yi wa waɗannan yara namu matasa jinjina akan wannan ƙoƙari da suke yi. Allah ya ƙara musu sabati. Kamar yadda malam ya karanto mana ƙisar Ashabul Kahfi ɗin nan, inda Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala an yazidahum hudan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bara sun shirya irin wannan taro, amma wajen taron wuri guda ne wanda aka yi a ranaku a jere. Bana kuma sai suka ce za su sauya salo, a yi a wurare daban-daban kuma a ranaku haka suke, wato a tsitsinke. Allah ya ƙara musu taufiki. Za mu fara wannan bayani da hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiryar da mu akan muhimmancin yin abokantaka da aboki na gari da wajabcin nisantar mummunan aboki. Kuma wannan maudu'i nasu ina tsammani sun tsago shi ne daga baitin wani malami da ke cewa anil mar'i la tas'al fasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Game da mutum karkace shi waye, ka tambayi abokinsa. In ka san abokinsa za ka san shi waye, domin abokin ɓarawo, haka ake faɗa da Hausa ko? Kuma zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. To don haka manzon Allah sallallahu ya tabbatar mana da tasirin abokantaka akan ɗabi'ar mutum, ba ma akan addinin mutum da ɗabi'arsa da tarbiyyarsa da sulukinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito yake cewa inna ma mathalul jalis salih wal jalis su ka hamilil misk wa nafikhil kir. Yace misalin Aboki na ƙwarai da mummunan aboki. Wannan kuma yana daga cikin salon karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi is the best teacher, ko? Babu wanda ya iya karantarwa irin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karantarwarsa akwai buga misalai, kuma sai ya kawo misali mai kama hankali. Malam sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce misalin mummunan kyakkyawan aboki, abokin zama, aljalis ya ce mako, abokin zama na ƙwarai da abokin zama mummuna shine wato ainihin misali kamar wanda ike ɗaure ai ɗauke da turaren miski da kuma wanda ike hura ziga-zigi. To inda igizar ke saƙa kenan. Gashi taron matasa ne, ko sun san ziga-zigi? Kun san ziga-zigi? Ka san Malam Abdulkadir, Dr. Abdulkadir, cikin irin tarbiyyar da yake yi akwai sukan tattaro kayayyakin gargajiya in an tara matasa. Da ba don lokacin tsakanin magariba da isha ba ne a nan, da ya zo mana da ziga-zigi da tandu da jallo da sauransu, ya ce wannan menene? Yawancin matasa ba su sani ba. Wa ya taɓa zuwa makera, makerar gargajiya? Nur, ka taɓa zuwa? Ba wanda ya taɓa zuwa. To kaga sai an kafin a gane hadisin ma sai an wato gwari-gwari sosai a wato makera ta gargajiya. Za ku je ku ga wato misali an akwai waɗansu abubuwa kaman balan-balan wanda wato misali wani yana riƙe da su guda biyu, ina fata fahimta, an sa bakinsu a cikin wani rami, ramin kuma an girka wuta. Sannan ƙarafuna da ake so, ƙarfe kamar rodunan nan da kuke gani, kamar kwangiri mai ƙarfin tsiya, ina fata fahimta, wanda shike wato misali makera suna so su narka. Kun ji, kun san Hausar da ake cewa da zafi zafi kan bugi ƙarfe? Kun san wannan Hausar? To wato misali za a sa ƙarfe a cikin wannan ramin da aka girka wuta. Shi mai wannan mai riƙe da ziga-zigin yana jan ziga-zigin kamar balan-balan, ina fata na fahimta, yana yin haka, yana yin haka, wato yana ƙara hura wutar. Sanda aka sa ƙarfen, wutar na ƙara huruwa, shi kuma yana ƙara yin haka, yana ta hurawa, har sanda za ka ga ƙarfen da aka sa ya yi jazir, wanda wato ainihin misali ana ɗauko shi, shi kuma makeri yana ɗauke da wata guduma a hannunsa. Ana saka ƙarfen, ya ɗaga gudumarsa yana daka ƙarfen jaɗin, sai ga ƙarfen kamar dalma, kamar cingam, ina fata na fahimta, ƙarfen sai ya zama kamar cingam. To shi wannan mai hura wannan abin shine da ziga-zigi, shine ake ce masa alkir da Larabci, an fahimta ko? Nafikhul kir. To misalin aboki na ƙwarai da misalin aboki na banza, mummunan aboki, shine kamar wanda ike ɗauke da turaren miski. Shi kuma aboki mummuna shine kamar mai hura ziga-zigi. Shi mai hura ziga-zigin nan, kamar yadda hadisin zai bayani, za mu ƙara bayani, an fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wanda ike ɗauke da wato ainihin misali turaren misk, imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Shi wanda yake ɗauke da turaren miski, ko dai wato misali ibaka turaren, ina fata an fahimta, ko kuma ka sai turaren daga wurinsa, ko kuma in kana zaune tare da shi za ka rinka jin ƙanshi mai daɗi saboda yana ɗauke da turaren miski. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma shi wanda yake ɗauke da ziga-zigi, wanda ke hura ziga-zigi, idan ka zauna tare da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imma an yuhriqa thiyabak wa imma an tajida minhu rihan khabitha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ko wanda yake ɗauke da Wanda yake hula ziga-zigi, in kana zaune tare da shi, ko dai ka riƙa jin, domin in ka je akwai warin wuta, an fahimta ko? Wanda ya zauna ya ini a tare da ziga-zigin nan, ga hayaƙi na tasowa yana hawa kansa, gumi, saboda yana jikin wuta ne, jikinsa yana yin gumi. Ina fata an fahimta. Don haka hayaƙin da ike tasowa yana haɗuwa da guminsa, watakila bai wanka ba a ranar, sai ya haɗu da daudar jikinsa. Ina fata an fahimta. Sai ka rinka jin wani irin mummunan wari yana tasowa daga jikinsa. Annabi ya ce wanda in ka zauna da mai riƙe da ziga-zigi, ko dai ka samu ka riƙa jin wani irin mummunan wari na tasowa yana damunka, ko kuma an yuhrika thiyabak, ko in baka kula ba, ka je wajen mai ziga-zigi ko baka ba, ka baje babbar rigarka, in baka yi sa'a ba sai wuta ta kama rigarka ya ƙona maka tufarka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali a nan shine, misalin shine wato aboki na ƙwarai wanda annabi ya siffanta shi da wanda yake ɗauke da wato ainihin misali turaren miski, shine ya ce in ma an yuhdhiyaka, ko ya baka, shine kana zaune da mutumin kirki, yuhdhiyaka shine ya rinka koya maka ɗabi'u na ƙwarai. Ina fata an fahimta. Wa in ma an tabta aminu, ko kuma ka saya daga gare shi, ko kuma wato ainihin misali kana zaune tare da shi, watakila sai ka rinka koyan waɗannan kyawawan halayen daga gare shi, ko kuma ka riƙa samun ƙanshi mai daɗi, shine a rinka maka kyakkyawan zato. Wa imma an tajida minhu rihatan tayyiba, ko rihan tayyiba, ko ka samu ƙanshi, sai saboda kana tare da shi kowa zai riƙa maka zaton wa zaton mutumin kirki ne. Amma shi ko mai hura ziga-zigi shine mummunan aboki. Annabi ya ce ko dai ka riƙa samun mummunan wato misali wari, shine tasirin zamanka da shi, kowa zai tabbatar cewa kai mutumin banza ne. Domin in kai ba mutumin banza ba ne, ya za a yi ka lizumci mutumin banza? Ko kuma wato ainihin misali ya ƙona maka tufa, shine kana da tarbiyya. Wannan kuma ya fi faruwa musamman ga 'yan makaranta. Ka bar gidanku da tarbiyya, ka taho university ko? Shikenan kawai sai ka zo ka haɗu da mutanen banza. Shikenan sai ka ga duk tarbiyyar da aka yi maka a gida duk sun yi influencing ɗinka, sun yi tasiri a kanka. Kankace kobo sai a ji ya fara shan wiwi, subhanallah, Allah ya sauke. Ko a ji ya fara shan kaza, ko a ji ya zama kaza, ko ya fara bin mata da dai sauran irin wannan. Wa imma an yuhriqa thiyaba, shine kyawawan ɗabi'un da aka gina ka akai sai ya cinye maka, kamar yadda wuta take cinye tufafi, ko baka ba, haka zai cinye maka kyawawan tarbiyyar da iyayenka suka yi maka, haka zai cinye maka. Don haka lallai wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne wato practical ko akan tasirin abota ta ƙwarai, abota da mutanen kirki, da kuma tasirin abota wato ta banza da mutane masharranta marasa tarbiyya. Don haka sai mutum ya zaɓa wa kansa, ya kai matashi, sai ka zaɓi wace hanya za ka bi. Ga bayani nan dalla-dalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana. Idan muka duba ƙur'ani kuma za mu ga cewa ƙarshen abota ta banza, ƙarshenta wato misali nadama ce a ranar lahira, halaka da nadama a ranar lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin suratul Furqan: wa yawma ya'addu az-zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhastu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Wa yawma ya'addu az-zalimu, ranar da az-zalimi Wanda ya zalunci kansa da shirka, wanda ya zalunci kansa da ayyuka na fajirci da fasikanci, wanda ya zalunci kansa da shashanci, ranar da zai ciza yatsansa saboda wato hasara, tabbatar hasara a gare shi. Al-akhillahu ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Ko ba haka ba? Ma'abuta ranar alkiyama, waɗanda suka yi abota da juna, suka yi soyayya da juna, a ranar alkiyama za su zama abokan gaba, illa al-muttaqin, sai masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. So ranar da mai wanda ya yi abota da mutumin banza zai riƙa ciza yatsansa yana cewa, ya kai cona, ina ma wato ainihin misali da na riƙi tafarki tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, da na bi tafarkin Allah, na bi tafarkin mutanen kirki. Ya wailata laitani lam attakhis fulanan khalila. Ya kai cona, ya halaka a gare ni, ya halaka ta, ina ma da ban riƙi wane ya zama aboki ba a gare ni. Don haka ya matasa, mu kula da wannan. Kuma bina'an gini akan waɗansu nukɗoɗi da malam ya ambata. Nukɗa ta farko cewa duk inda za a sanya maka shubuha ko za ka a taɓar da kai, guje ma wurin kake yi. To a yanzu dole in za a yi, in muna magana, dole magana ta zama a matakai guda biyu. Mataki na farko shine matakin duniyar physical. Mataki na biyu, matakin duniyar virtual ko? Ka guje ma aboki na gudan jiki wanda kuke wuri unguwa ɗaya ko hostel ɗaya ko class ɗaya ko office ɗaya, amma mutumin banza ne, ka ɗauki matakan nisantarsa da ƙaurace masa. Physical kenan ko? To amma yanzu abin da ya fi haɗari ga matasa shine abota ta virtual, Facebook friendship, WhatsApp friendship, Instagram ko Twitter, balle kuma uwa uba TikTok ko da sauransu. Kuma waɗannan abubuwan yanzu duniyar virtual ta fi ma matasanmu tasiri ko? Domin ka san daki-daki ne, wato sun karkasa dangane da alaƙa da waɗannan abubuwa ko? Sun karkasa mu gida-gida. Ni da Dr. Abdulkadir dukanmu 'yan Generation Y ne ko Generation X, ko ba haka ba? BBCs, born before computers, su ne ai Generation Y ko X, born before computers. Mu duk an haife mu born before computers. 'Yan Generation Y su ne wato misali waɗanda ake ce musu millennials, waɗanda aka haife su daga shekarar 1990 zuwa 2000. Duk matasan nan da suka shirya wannan duk 'yan Generation Y ne, millennials ne, ko ba haka ba? Kuma su ne ake kira digital natives. They share nativity, suna sharing nativity da waɗannan devices ɗin, computers da sauransu. Don haka sun fi alaƙa, suna a tarayya a jinsinsu, an fahimta ko, da waɗannan abubuwa. Don haka sun fi alaƙantuwa da waɗannan abubuwa fiye da mu. To haka dai har aka zo kuma Generation Z. Mafiya yawan matasa, ina jin watakila ma wanda suka shirya wannan taron 'yan Generation Z ne, ko ba haka ba? Su ne waɗanda aka haifo su yawancinsu tare da smartphones da sauransu. Tun an haife su duk sa'annin smartphones ne, ƙanne ne da yayye, ko ba haka ba?
Da abokan smartphones. Da haka wa'annan abubuwa sun fi tasiri a kansu. Yanzu an wuce Generation Z, yanzu ana kan Generation Alpha, ko ba haka ba? Su ne waɗanda aka haife su da wannan digitalization ɗin da sauransu. To don haka waɗannan abubuwan wallahi sun fi masa tasiri, kuma sun fi mu laƙanta su. Za ka je ka sayo smart television ka kawo gidanka, ka kasa operating, sai kana farfesa fa, sai ka kira ɗanka ɗan shekara 7, wallahi sai ya zo idan ko ka sayo waya ta 300,000 ko ta 500,000, ka zo iyakar abin da ke daga text message, ko ba ka ba, sai WhatsApp. In ka ci gaba kenan kana yin WhatsApp, amma daga call sai text message. Amma yaro ɗan shekara 7 ko ɗan shekara 5 yana ɗauka yanzu nan kawai sai ga ya shiga ya yi maka wata duniya a ciki, ya yi maka wato misali abracadabra, ko wallahi sai ya maka wuju-wuju, ka rasa me yayi a wayar, saboda 'yan Generation Z ne da 'yan Generation Alpha. To almuhim, mahallu shahid shine cewa gaskiyar virtual, wato abota ta virtual, ta fi musu tasiri. Shi yasa wato ainihin misali akasarin wayannan matasan a waya, abin nan, a wannan wayoyin ko kuma a duniyar virtual suke koyan shan ƙwaya, a duniyar virtual suke koyan duk wasu ayyuka na baɗala da ka sani, ayyukan baɗala waɗanda yanzu hatta LGBTQ ɗin nan duk a wannan duniyar virtual ɗin suke koya. Kuma a duniyar virtual ɗin nan ne, kamar yadda malam ya ce, ka guje ma shubuhohi. Wallahi wato unsuspecting minds, yara, wato yara waɗanda suke wato zukatansu fes, amma unfortunately sai kawai kaga sun fada cikin wani platform ko wani group, ko ba haka ba, na masu shubuha. Shi yasa wato yaduwar ilhadi a tsakanin matasanmu, ilhadi shine wato abin nan, kore mahalicci, kore samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya, kafirce ma Allah gaba ɗaya, wanda yake ta yaɗuwa kamar wutar daji a tsakankanin matasanmu ta duniyar virtual ɗin nan ne, abota ta virtual. Hatta kasurguman wasu daga cikin matasanmu waɗanda suka yi ƙaurin suna akan wannan, duk wato shiga cikin irin waɗannan websites ɗin. Don haka wato ka guje ma irin waɗannan groups ɗin, firaraka min al-asad, yadda zaka gudu wato in ka ga zaki, haka ya kamata ka guje. Kakka yadda, domin shigo shigo ba zurfi ne, shigo shigo ba zurfi ne. Akwai yaron da wato a gidansu shi aka fi alasan barka a kansa, shi ya fi kowa daga cikin yaran tashi malam sallah, shi yake tada sauran yaran, shi yake malam, wato iyayensa sai alasan barka suke masa. Wallahi malam sai ya shiga wani website na yan LGBTQ. Don haka saboda kamar yadda malam yake cewa mu daina yawaita labari ɗin nan, ko ba haka ba? Amma kawai wato abin ba daɗi. Ya karanta wani fanni na karatu daban, sai kawai ya ce ma iyayensa yanzu ya samu yin masters a wani fanni daban, completely hannun riga. Ka yi abin nan akan sciences, ya koma arts da humanities. A ƙarshe ashe wato masters ɗin wasu 'yan LGBTQ ne suka ba shi masters. Mahaifiyarsa ta yi masa faɗa, ta yi ya ce, "For once, please, I want to be rude." La ilaha illallah. To don haka mu kiyaye shiga, matasa mu kiyaye wannan. Kuma yanzu kafin mu tashi, ai ku ne kamar yadda nake faɗa 'yan virtual, ku yi googling, ku yi googling yanzu nan kafin ku fita daga masallaci, ku yi googling wato ainihin misali Wani special report da Al Jazeera ta yi akan ilhadi, yaduwan ilhadi a cikin matasa a Najeriya. Ta ce Nigeria's Undercover Atheists. Nigeria's Undercover Atheist. Ta yi wannan research din a 2018. Wato yara ne matasa, akasarinsu 'yan nan arewa, kuma mafiya yawansu 'yan Kano. Don akwai wata yarinyar da ma cewa ta yi a Gadon Ƙaya take. Yawancinsu sunayensu an ɓoye sunayensu. Mutum ɗaya ne aka fitar da sunansa saboda shi ya riga ya tafasa ya ƙone. Shi ne kawai, amma dukkaninsu suna gaban iyayensu, amma ba su yadda da Allah ba. Cikinsu akwai wanda suka ce babansu yana sa su a gaba ya kai su masallaci, su tafi masallaci, amma su bai su yadda da Allah ba. To don haka wallahi matasa, mu san falyanzur ahadukum ko man yukhalil, kowannen ku ya duba waye zai abota da shi. Akwai wato alhamdulillah, ka san wannan abubuwan na waya, khaladu amalan salihan ko ba haka ba, wa akhara sayyi'an, wato silahun ne zu haddaini, ya danganci abin da ka yi, wato misali yadda ka yi amfani da shi. Da haka akwai websites na alheri, ga websites nan na haddatar da ƙur'ani, websites na haddatar da hadisi, websites na lekcoci da sauransu. Ka yi ƙoƙari waɗannan websites ya kamata ka lizimta. Kar ka yadda ka shiga website na fajirai ko website na mulhidai da sauransu. Yanzu nan za a jefa maka shubuha a cikin zuciyarka. Kuma wannan ya haɗa da har littattafa ma, karanta littattafa, littattafan irin su Yuval Harari ko ka faɗe shi ko? Saboda kar su ji su nema da sauransu. To hatta littattafa ma ka san wasu irin littattafa za ka karanta. Allah ya sa mu dace, Allah ya yi mana muwafaka. Waɗannan matasa namu Allah ya ƙara musu albarka. Ni dai dama na ce ba zan kai minti 30 ɗin ba, wataƙila cikin ɗan wannan abin da aka gabatar akwai fa'ida a ciki. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.